بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci mai albarka insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar 15 ga watan Jumadal Akhira ko Jumadal Thaniya, hijira shekara 1447, kuma shida ne ko 15 yau namu, nasu kuma yau 6 ne ko Disamba ko 2025. Muna gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa da komai da ya sake kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu a wannan littafi na mai albarka al-mukhtasar fi shari'ar arkanil islam, ko kuma karkarewa kamar yadda muka faɗi insha Allah ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 43 a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. Muna gode wa Allah kuma muna roƙonsa ya mana jagora. Satin da ya wuce mun tsaya a can tsakiya kusan ƙarshen hadithin Imam Muslim, dogon hadithin nan na Jabir bin Abdullahi da ya rawaito mana hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma bayan khutubar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallama a nan muka tsaya ko? To daga nan Jabir ya ce thumma adhana. Adhana anan adhana Bilal ne kamar yadda wata ruwaya ta nuna, sai Bilal ya kira sallah, ba shi annabin da kansa bane, domin kace adhana zai zama annabi ne. To yadda ya faru adhana Bilal ne, sai Bilal ya kira sallah, thumma aqama, sannan yayi iqama, fa salla dhuhra, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya masu sallan azhar, thumma aqama, sannan ya sake yin iqama shi Bilal, fa salla al-asr, manzo Allah ya masu sallar la'asar. Yanzu me aka yi jam'i kenan ko? Kaga kuma kamar yadda bayani gabata qasru akai kuma shay'an, manzo Allah bai yi wata sallah ba a tsakanin azahar din da la'asar, ma'ana babu wata nafila da yi. Ina fatar mun fahimta. Immediately daga kammala sallar azahar aka yi la'asar, da haka babu nafila a tsakaninsu. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru a filin Arafa, kamar da muka faɗi dama ana fara tsayuwan Arafa ne bayan zawal lokacin sallar azahar. Sai annabi ya sake hawan raƙuminsa, batanu naqatihi alqaswa ila sakharat, sai ya saka cikin raƙuminsa taguwarsa alqaswa tana fuskantar waɗannan duwatsu da suke filin Arafa. As-sakharat jam'i ne na sakhara ko? In ka je ƙasa zai faɗa ma wasu duwatsu ne da suke shimfiɗe a ƙarƙashin Jabalur Rahma. Jabalur Rahma shine ainihin dutsen da yake filin Arafa. Wasu suna ƙarƙashin wannan dutsen ne, kuma shine a tsakiyar dandalin filin Arafa. Nan ne mafi yawanci alhazai suke cewa sai sun je sun hau kan wannan, ba wannan duwatsun ƙasan ba, a'a shi Jabalur Rahma. Wasu anan suke subutowa, ana samun har asarar rai saboda karambani da neman magana irin na mutane.
Bayan manzo Allah ya ce waqaftu hahuna, ya ce wa Arafa kulluha mawqif. Ni a nan na tsaya, a nan inda ya je ya tsaya, ya ce amma nan Arafa ya saka boundary ai, ya ce baki ɗaya wurin tsayuwa ne. Haka dai inda ka samu kawai ka tsaya. Amma ka ce dole sai ka je ka hau kan Jabalur Rahama, to kaga wannan akwai shishigi a ciki da wuce gona da iri. Wa ja'ala Jabalul Musha baina yadayhi, sannan ya saka Jabalul Musha a gabansa. Jabalul Musha su ma wannan inda matattaran duwatsun gaba ɗaya inda suka taru. Bayan nan wastaqbala alqibla, kawai sai ya fuskanci alqibla. Da haka game da ka sani cikin ladabin addu'a da zikiri shine a kalli ina alqibla. Da haka sai ya fuskanci alqibla ya ci gaba da abin da yake yi na zikirinsa a filin Arafa. Falam yazal waqifan, manzo Allah bai gushe ba yana tsaye a filin Arafa hatta gharabati shams, har sai da rana ta faɗi. Yana ta zikiri da dukkan abin da ya sauƙaƙa na addu'a. Wa zahabati sufra, kuma bai yi gaggawan tafiya ba sai da ya bari ainihin wannan fatsin na faɗuwar rana shi ma ya ɓace. Ina fatar mun fahimta, shine as-sufra, wannan brownish ɗin. Dama in rana ta faɗi ai ana samun wani brownish a abin nan ko. Sannan sai da ya bar wannan brownish ɗin ya ɗan tafi kaɗan, hatta ghabal qurs, sai da gudan ranar ta ɓuya. Al-qurs shine ainihin gudan ranar gaba ɗaya ta ɓace, babu ita. To kawai daga nan sai kama hanyar Muzdalifa. Lokacin da zai tafi, tunda akan abin hawa yake, wa ardafa Usama khalfahu, sai ya saka Usama a bayan raƙuminsa ya goya shi. Da haka sai ya goyo, ya ɗau Usama bin Zaid Ibnu hibbi Rasulillah, ɗan masoyin manzon Allah. Dama ɗan Usama ne, ɗan Zaid ko bin Haritha, ɗan Zaid bin Haritha. Annabi yana son sa matuƙa. Manzala sai ya goya shi. Wa dafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi suka ce wannan yana nuna irin tawali'un manzon Allah, zai hau dabba kuma ya sake goya wani a bayansa. Ina fatar mun fahimta. Manzala sai ya tafi. Wa qad shanaqa lil qaswa, haƙiƙa ya takura wa qaswa. Shanaq shine ya takura mata, ya riƙe linzaminta da kyau yadda ya hana ta sakewa, in ya takura linzamin ta yadda ba za ta yi sauri ba. Ba haka ake ba wannan, ai amfanin linzamin shine ya zama control. To da za su tafi Muzdalifa, annabi ya riƙe linzamin da kyau yadda ya takura kasuwa ya hana ta sauri. Ina fatar mun fahimta. Da haka shi yasa ya ce wa qad shanaqa lil qaswa az-zimam, ya takura linzamin qaswa. Ina fatar mun fahimta. Hatta inna ra'saha, har sai da ya kai kanta ya ainihin wato juyo, li yusiba maurika rahlihi, kamar zai taɓa sirdin abin ɗora ƙafa na sirdin raƙuminsa. Ba akwai inda suke ɗora ƙafa, especially in mutum ya gaji da tafiya yana son ya ɗan relaxing, wannan wajen ɗora ƙafafuwan kan kasuwa sai da ta juyo kamar za ta taɓa wannan, saboda yadda annabi ya takura ta, ya ja linzamin da kyau. Ina fatar mun fahimta. Da haka hikimar ita ce baya buƙatar sauri, ba a son gaggawa a wannan lokacin. Shi yasa shi ma sai ya takura wa dabbarsa don kada ta yi gaggawa. Kuma wa yaqulu biyadihi al-yumna, yana yin ishara da hannunsa na dama, yana nuna wa mutane, yana cewa ayyuhan nas as-sakinatu as-sakina, a tafi a natse, a tafi a natse. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, da haka shi yasa shi ma ya takura raƙumar, kuma yana musu ishara da hannu cewa kowa ya tafi me a cikin nutsuwa. Amma saboda rahama Kullama ata jabalan min aljibal, duk lokacin da ya zo kan wani dutse daga cikin duwatsu, ma'ana ya zo kan wata hawa, jabal ne, ina fatar mun fahimta. Arkha laha qalilan, sai ya sassauta mata linzamin kaɗan ta yadda za ta samu daman yin me, ta yi hawa. Kaga a takuran nan ai za ta sha wahala. To idan aka zo kan hawa, aka zo wajen wani dutse da za a haura, sai ya sassauta wannan takurar da ya mata, hatta tas'ad, har ta samu ta hau kan wannan hawan. Ina fatan mun fahimta. A haka aka yi ta tafiya hatta atal Muzdalifa, har sai da aka iso filin Muzdalifa. Nan ne filin Allah ne. Ba kaga a Arafa akwai su tent da sauransu, amma nan Muzdalifa filin Allah ne kawai, ba wa ganin tenti ko wani abu. Kuma gashi in kai riga ka shiga harami ko rufe kai ba za ka yi ba. To kuma lokaci za ka ga lokacin ana tsananin sanyi, ina fatar mun fahimta, a daren nan. To maza Allah ya taho Muzdalifa, fa salla biha al-maghrib wal isha bi adhanin wahid. Anan yayi magariba da isha da kiran sallah ɗaya, wa iqamataini, da kuma iqama biyu. Kaga nan ma jam'i akai. Ita magariba dama ba a yi mata qasru, amma isha an kassara ta zuwa raka'a biyu. Nan ma walam yusabbih bainahuma shay'an, bai wata nafila ba, shine tasbih anan. Bai wata nafila ba tsakanin magariba da isha. Aw lam yusalli bainahuma nafila, at-tasbihu an-nafila shine ma'anarsa. To da ya sallar magariba da isha, thumma taja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya kwanta yayi bacci hatta tala al-fajr, har sai da alfijir ta fito. Nan suka ce annabi ko qiyamul laili a wannan daren bai yi ba. Ina fatar mun fahimta. Ya kwanta har zuwa lokacin da alfijir ya fito, wa sallal fajra, yayi sallar asubahi, hina tabayyana lahu subh, lokacin da hasken asubahi ya bayyana, ma'ana alfijir ya fito, bi adhanin wa iqama, da kiran sallah ɗaya da kuma iqama ɗaya. Da ya sallar asubahinsa, thumma rakiba alqaswa. Jabir ya ce manzo Allah sai sake hawan raƙuminsa mai suna alqaswa, hatta ata al-mash'ar al-haram, har sai da ya taho al-mash'arul haram, shine filin abin nan Muzdalifa, inda ake wannan wajen wannan dutsen na Muzdalifa. Ina fatar mun fahimta, shine al-mash'arul haram da Allah ya ce a ambaci Allah da yawa a wajen, fadhkurullah inda al-mash'aril haram ko. Da ya taho mash'arul haram, asali dutse ne anan. Fastaqbala al-qibla, nan ma yazo ya fuskanci al-qibla. Fada'ahu, ya roƙi Allah wajen addu'a ne nan. Wa kabbarahu, ya girmama Allah, yayi takabbara. Wa hallalahu, yayi hailala, ya kaɗaita Allah da la ilaha illallah. Wa wahadahu, ya kaɗaita shi subhanahu wa ta'ala. Falam yazal waqifan, bai gushe ba yana tsaye a filin Muzdalifa inda al-mash'aril haram, hatta asfara jiddan, har sai da gari yayi haske sosai. Wa subhi za asfar, sai da gari yayi haske sosai ya waye. Fa dafa, sai ya tafi, qabla an tatla ash-shams, kafin rana ta fito. Da haka ana son gari ya waye tangaras, wuri yayi haske, amma kafin fitowar rana sai a bari. Na fatar mun fahimta. Da haka sai ya tashi daga nan, nan kuma da zai wuce zuwa wajen jifa, tunda daga nan Muzdalifa bayan an gama wannan ina za a abin nan jamratul Aqaba za a je wajen jifa. To da ya tashi tafiya, fadafa'a qabla an tatlu ash-shams wa ardafa al-Fadl bin Abbas. Anan kuma sai ya goya al-Fadl bin Abbas a bayansa. Ina fatar mun fahimta. Can da za a taho daga Arafa zuwa Muzdalifa, Usama ya goya. Yanzu kuma za a tafi wajen jifa sai ya goya Al-Fadl bin Abbas. Malam ya ce, Anas ya ce, shi kuwa Al-Fadl bin Abbas wa kana rajulan, mutum ne hasanu sha'ar, mai kyawun gashi, abyad, gashi da farin fata, wasiman, mai tsananin kyau, mai kyan sura, kyan sura da kyan diri, shine wasim, hasanu hai'a. Ina fatar mun fahimta, kyakkyawa ne. Ina fatar mun fahimta, very beautiful, abin handsome ne, handsome ne, shine wasim. To a nan tunda kyakkyawa ne shi ma, to wani abu ya faru. Falamma dafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya kama hanya ya tafi zai bar Mash'arul Haram, ya kama hanyar zuwa Jamra, fahimna inda ake cewa jifan shaidan ko? Marrat bihi dhu'un, sai wasu mata suka zo wucewa, su ne dhu'un. Asalin dhu'un yana nufin raƙumin da ake ɗora mata a kai, wanda ake musu wannan haudajin ake sa su a kai. To sai zamanto a Larabci sai ake amfani da azzu'un ɗin, ana nufin su ita matar kanta wacce ake ɗorawa a kan raƙumi. Ina fatar mun fahimta. A wata ruwaya an ce wata mata ce ta zo tana wa annabi tambaya. A nan kuma kaga zu'un ne aka ce ya jirina, sun zo suna tafiya da gaggawa, suna sauri, suna gudu. Ina fatar mun fahimta. A wata ruwayar kuma a'a, ta zo ne za ta yi wa annabi tambaya dangane da mahaifiyarta ko mahaifinta wanda ba su samu damar yin aikin haji ba, cewa za ta iya yi masu, annabi ya ce eh. To ita wannan mata ta zo tana tambaya, ko kuma a'a, ga sai ga ayarin matan nan sun zo suna wucewa. Ina fatar mun fahimta. Fa tafiqa al-fadl, domin in aka tafi wajen aikin haji sai a hankali, fahimna? Eh, sai dai a ta kiyayewa. To sai al-Fadl bin Abbas tafiqa yanzuru ilaihinna, sai rinka kallon su waɗannan matan da suke wucewa. A wancan ruwayar sai rinka kallon wannan matar da ta zo tana yi wa annabi tambaya, shi ma gashi kyakkyawa kuma ya ƙura mata ido, ko ya ƙura masa ido yana kallon su. Da annabi ya ga haka, fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala wajhi al-Fadl, sai annabi ya ɗora hannunsa a fuskar Fadl bin Abbas, fa hawwala al-Fadl wajhahu. Da ya ga annabi ya sa hannu a fuskarsa ya tare, ma'ana me yake so ya nuna masa? Ya daina kallon. Yana masa tafsirin ya ghuddu min absarihim, ko ba ka ba ne? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Da ya ga haka, shi kuma kasan matashi saurayi, fa hawwala al-Fadl wajhahu ila shiq al-akhar, sai ya kawar da fuskar sa ya koma yana kallo ta ɗaya gefen. To kaga ghaddul basar ake nema. Eh, to kaga shi abin da yasa annabi ya hana shi kallon nashi yayi mai dogon zango ne. Eh, mai dogon zango ne. Kuma ba a son dogon zango. Eh, ana so ka kawar da kai, mai gajeren zango ake so. To sai kawar da fuskar sai ya juya ɗaya gefen, yanzur, yana sake kallon su. Fa hawwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu min ash-shiqq al-akhar, annabi sai ya sake juyar da hannunsa zuwa ɗaya gefen, ya ɗora ta ala wajihil Fadl, a fuskar Al-Fadl bin Abbas, yasrifu wajhahu min ash-shiqq al-akhar, ya juyo fuskar tasa daga wannan gefen da ya juya yana kallon annabi, ya ɗora hannu a fuskar ya juyo shi. Ina fatar mun fahimta. Duk da yana nuna masa cewa kallon babu kyau, bai kamata ba, ya isa haka. Ina fatar mun fahimta. A haka annabi ya ci gaba da tafiya hatta ata batna Muhassir. Batna Muhassir. Batn Muhassir shine wajen da aka halakar da Ashabul Fil. Sunan wajen kenan. Annabi sai da ya iso wajen da aka halaka Ashabul Fil. Nan ne wannan babbar giwar ta tirje ta ki tafiya. Da Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Anan ne aka yi musu rajamu, tarmihim bi hijaratin min sijjil Faja'alahum ka'asfin ma'kul. To da annabi ya kawo nan, fa harraka qalilan, sai ya ƙara motsawa, ma'ana ya zabura kaɗan, ya ƙara sauri, shine harraka qalilan, ya harraka ma'ana sai ya ƙara sauri kaɗan. Wadda wannan ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda tafiya ta kama shi ya iso wani waje daga cikin wuraren da aka taɓa saukar da wata musiba, to annabi yakan gaya wa sahabbai, ku ƙara da sauri, ku fita da sauri, ku fita da gudu, gudun kada wani masifa ya same ku. Ina fatar mun fahimta. To hikimar kenan, shi yasa malamai suke cewa wannan wajen suka ce wai barzakhun baina Muna wa Muzdalifa, haka suke kiransa. Ina fatar mun fahimta. So batanu Muhassir kenan. To da annabi ya taho batanu Muhassir, inda aka hallaka ashabul fil, sai ya ƙara sauri. Me hikimar? Ya nuna mana cewa bai dace mutum ya shiga ba duk inda wata masifa ta taɓa sauka. Ai ya faɗa mana a hadisi, sai in za ka shiga cikin yanayi na kuka da tashin hankali, kuma kada ka ainihin wato shiga ka daɗe a can. Na fatar mun fahimta. Thumma salaka at-tariq al-wusta, sai annabi ya bi ta hanya ta tsakiya, allati takhruju ala al-jamrati al-kubra, wacce za ta fitar da shi wajen babban jamra wacce ake kira jamratul Aqaba ko jamra al-kubra, wacce dama wannan ita ce jamra kaɗai tilo da ake jifa a ranar 10 ga wata, ranar sallah ita kaɗai ake jifa, ita ce babba, ita ce kuma ta can ƙarshe wacce take hanyar Makka. Ina fatar mun fahimta. Dan daga can sai a kama hanya. Faramaha inda shajara, wacce take wajen wannan bishiya da Allah ya ambata, idh yubayi'unaka tahta shajara, ba ana aka yi bai'atul Aqaba. Ina fatar mun fahimta. To wannan jamrar anan take. Faramaha bi sab'i hasayat, annabi ya je ya jefi wannan jamrar da tsakon kwani guda bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasatin minha, yana yin kabbara tare da kowace tsakuwa. Kowace tsakuwa zai jefa sai yayi kabbara, Allahu akbar. Yace kuma hasal khadh, wannan tsakuwar da ya amfani da ita gwargwadon tsakuwar da ake yin jifa na jifa, wanda masu amfani da farautan tsuntsu, idan me katapult ne ko me, in za a yi me wannan danko, me kuke kiran shi? Gwafa, yawwa, gwafa ko? Kaga ai dutsen da za a saka a ciki a yi jifa, a jefi tsuntsu ko wani abin nan, ƙatoton dutse ne. To irin wannan dutsen ko tsakuwar da za a sa a yi irin wannan jifar da shi ake jifa. Abinda shi yasa ya kawo wannan, ya nuna mana cewa ba ƙatoton dutse ake so ba, dan kar ka je ka jefe wani ko ka ji masa rauni. Saboda wasu suna tafiya da haushin cewa an ce jifan shaiɗan ake yi, da haka su a fahimtar su akwai shaiɗan a wajen a ɗaure, da haka bari su je su kashe shi ko su ji masa ciwo. Da haka wani sai ya ɗau ƙatoton dutse ya jefa, kuma har ya haɗa da zagi. Kabbara ake amma shi zagi zai, saboda ya zo da haushin shaiɗan, shaiɗan ya ba shi haushi, da haka bari ya zo ya more. Allah ya kyauta. To annabi sai ya jifa. Rama min batnil wadi, annabi ya yi jifa ne daga cikin wannan filin inda ake jifa, ma'ana sai da ya shiga cikin farfajiyan wajen sannan ya yi jifa, wanda yanzu wajen an kewaye shi. Ina fatar mun fahimta. An yi masa waje gini wanda akwai fila a tsakiya, sannan an kewaye filar da wani kamar reservoir wanda da su tsakuwar a nan ciki suke shiga. Ina fatar mun fahimta. Mun karanta a baya, almuhim shine lalle tsakuwarka ya shiga cikin wannan kewayayyen wajen, ko da bai taɓa jikin filar ba babu damuwa, amma in ya fita waje to sai ka sake. Ina fatar mun fahimta. In bai shiga ciki ba sai ka sake.
Thumma sarafa, bayan da annabi ya gama jifa, sannan sai ya juya ya tafi ilal manhar, wajen yanka. Sai ya tafi wajen yanka. Fa nahara 63 biyadihi, a raƙumansa da aka kawo masa guda 100 daga Yaman wanda Sayyidina Ali ya zo da su, annabi ya yanka guda 63, ya soke 63 da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. A cikin 100 ya soke 63, saura nawa kenan? Na? 37. Ga san yan kasuwa sun fi kowa iya lissafi. Thumma a'ta aliyan, sannan sai ya miƙa wa Aliyu abin yankan ko abin suka. Fa nahara ma ghabar, shi kuma ya soke abin da ya saura. Ma ghabara ay ma baqiya min al-ghabirin. Ma ghabara ay ma baqiya. Wa ashrakahu fi hadihi, Sayyidina Aliyu yayi tarayya da annabi wajen hadayansa, ma'ana ya taimaka masa wajen soke abun hadayansa. Thumma amara min kulli badana, annabi ya umarni cewa kowane raƙumi a cikin guda 100 a yanko masa bi bad'a, a yanko tsoka guda na nama, shine bad'a ay qit'atu min al-lahm, kamar da Imam Nawawi ya faɗi. Aka yanka, kaga kusan yanka 100 kenan. Fa ju'ilat fi qidr, aka saka a cikin tukunya. Fa tubikhat, aka dafa. Fa akala min lahmiha, annabi suka ci daga wannan naman na raƙuman nan da aka soke har guda 100. Wa shariba min maraqiha, suka sha romon. Sun ci nama, sun sha romo, sun sha farfesu. Ina fatan mun fahimta. To kaga wannan ita ce sunna, cewa wanda ya yi layya ko hadaya in so samu ya ci daga ciki. Shine abin da annabi yake so ya koya mana. Kaga ya jira aka yanka, aka gutsiri nama, tsokan nama daga kowane raƙumi a cikin guda 100 nan, aka saka a tukunya aka dafa masu. Wannan ita ce sunna. Fa akala, suka ci. Wa shariba, shi da Aliyu ne. Ina fatan mun fahimta. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai sake hawa abin hawansa. Fa afada ila albayt, sai ya taho ɗakin Ka'aba ya dawaful ifada, shine afada din. Ya taho ya dawaful ifada, wanda ita ce rukuni babba daga cikin rukunin aikin haji, tana cikin manyan rukunai na aikin haji ko? Shi yasa ake kiranta tawaful rukun ko tawaful ziyara. Ina fatan mun fahimta. Fa salla bi Makkah adh-dhuhr, manzo Allah yayi sallan azhar a Makka. Bayan yayi tawaful ifada yayi sallan azhar. Kaga a ranar sallar shi bai yi sallar idi ba, azhar yayi. Ina fatan mun fahimta. Yawwa. Fa ata bani Abdul Muttalib, sai ya taho wajen Banu Abdul Muttalib. Kun san bayan ɗawafi yana cikin sunna ka zo ka sha ruwan Zamzam bayan ka yi sallah raka'a biyu, raka'atai tawaf, ka sha ruwan Zamzam sannan ka tafi wajen sa'ayi. To kaga shi annabi dama ai bai kirani yayi, da haka ba zai koma yi sa'ayi ba tunda yayi a cikin tawaful qudum. Ina fatan mun fahimta. To sai taho ya same su yasquna ala Zamzam, suna shayarwa akan rijiyar Zamzam, su suke shayar da mutane mahajjata in suka zo su jawo ruwan a guga su ba su. Manzo Allah da ya zo sai ya ce da su inza'u, ku jawo ruwa ku shayar da mutane bani Abdul Muttalib, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib. Ma'ana yana encouraging nasu cewa ku ci gaba da jan ruwa kuna shayar da mutane. Yace falaula an yaghlibakumun nas, ba dan kada mutane su zo su rinjaye ku fa su fi ƙarfin ku ba, ala siqayatikum, akan wannan shayarwa da kuke na ruwan Zamzam, lanaza'tu ma'akum, da ni ma na sauko na jawo ruwan na shayar da mutane tare da ku. Yace amma in na yi haka to ƙarshe mutane za su ƙwace wannan abu. To kuma in kuka lura annabi kullum mai adalci ne, Tunda aikinsu ne da aka san su da shi tuntuni, to mutane za su raba su da shi. Sun ga annabi ya je ya yi, to ƙarshe su ma za su rasa wannan aikin. To kuma wani alkhairi ne wanda su suke yi don su samu, kamar wancan gida da suke riƙe da makulli na Ka'aba. Kaga duk da yadda aka yi ya sake mayar musu da shi. Ina fatar mun fahimta. To haka nan su ma Banu Abdul Muttalib sai ya ainihin wato ƙyale su. Fanawaluhu dalwan, sai suka bashi guga guda na ruwan Zamzam, fashariba min, sai ya sha. A nan suka ce annabi a tsaye ya sha, cikin dalilan da wasu malamai suka kafa hujja da su kenan na nuna halaccin a iya shan ruwa a tsaye in akwai buƙatar haka, domin a tsaye ya sha sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta. To a nan hadithin Jabir ya ƙare. To kaga ba a nuna me biyo baya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ruwayar ta nuna a ranar ya sake komawa Mina. To kuma shi da ya koma kwana uku ya ta'akhur yayi, bai yi ta'ajjil ba. Bai yi ta'ajil yadda muke yi ba, man ta'ajjala fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara, shi at-ta'akhur yayi kwana uku yayi yana jifa. Ina fatan mun fahimta. Sannan ya sake dawowa Makka yayi dawaful wada, sannan ya koma Madina. A lokacin da zai koma dawaful wada'insa kusan da daddare ya ce a kama hanya, tunda shine ƙarshen aiki. Nana Aisha lokacin ta yi tsarki, ta yi abin nan, in ba ku manta ba ta samu al'ada a tsakiya. Da aka faɗa masa ta gama komai, ta yi insisting cewa ita sai ta yi umara na musamman. Da aka sai ya haɗa da Abdulrahman ya ce su tafi Tan'im su je su ya je ta ɗauko niyya ta zo ta yi, ba shi dai ba zai koma ba. Safiya ce ita ma al'ada ta zo kafin a yi ɗawaful wada. Annabi ya ce kina so ki riƙe mu a nan kenan sai kin yi tsarki. Sai ai ta riga ta yi ɗawaful ifada, ta yi sa'ayi tunda tamattu'i suka yi. Sai annabi ya ce to shikenan a wuce. Domin ƙa'idar ita ce idan haida ya zo wa mace kafin ɗawaful wada, wannan akan yafe mata. Ina fatar mun fahimta. Sai in ta yi tsarki ne kafin a tafi to sai ta yi. To wannan shine ƙarshen hadithin abin nan a Jabir dangane da abin da ya shafi hajjin manzon Allah. Matsalar ƙarshe da malam ya rufe wannan babi na aikin hajji da shi shine ziyaratul masjidin Nabawi Sharif. Yana daga cikin ribar ƙafa a aikin haji shine mutum ya je ya yi ziyara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To me matsayin wannan ziyarar? Sai malam ya ce ziyaratul masjidin Nabawi Sharif, ziyarar masallacin manzon Allah mai daraja, sunnatun thabita, sunna ce tabbatatta, mustahabba kuma wacce ake so. Sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah kuma aba ce da ake buƙata a yi hakan. Ina fatan mun fahimta. Amma ka sani na farko, laisa laha waqtun muhaddadun min as-sana. Wannan ziyarar ba ta da lokaci ƙayyadajje a shekara, cewa ga lokacin da za a je ziyarar masallaci annabi. A mutum ya samu dama, yadda annabi ya faɗi, la tashuddu rihal ila thalathati masajid, mutum zai tafi. Ina fatan mun fahimta. Da haka ba a ƙayyade mata ba kamar yadda aka ƙayyade wa aikin haji lokaci. Ziyarar masallaci bai da wannan ƙa'idar. Fahimna? Sannan walartibata laha bil Hajj. Sannan ziyarar masallaci annabi bai da alaƙa da aikin haji ko ta kusa ko ta nesa. Ina fatan mun fahimta. Walaysat min mukammalatihi. Sai ya ƙara fito ma ka sani ziyarar masallaci annabi ba daga cikin abin da yake ƙara wa aikin haji balu, ya ƙara masa kamala da cika, baya ciki. Aw min manasikihi, kuma baya daga cikin ayyukan da ake lissafawa na aikin haji. Da haka faman hajja, duk mutumin da ya yi aikin haji, walam yatayassar lahu dhahaba ila almasjidin nabawi, sannan bai samu dama ba na tafiya masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara, ya taho lokaci a ƙure, an yi aikin haji kuma buƙata ta sa dole ya dawo, ba sai bai samu zuwa ba, shikenan fa hajjuhu tamun wa sahih, hajjinsa ya cika kuma ya inganta, ba wani abu da ya samu na ƙasu ko ya samu ba wata tawaya ko na ƙasu da aikin hajjinsa ya samu. Da haka wanda ya zo da sauri shine zai tafi yayi wannan ziyarar kafin aikin haji. Wanda ya samu dama, wanda ya taho latti, wasu bayan an kammala aikin haji su kuma sai su tafi su nasu ziyarar. To da mutum zai je aikin haji bai yi wannan ziyarar ba, bai shafi komai na aikinsa ba. Sai ce amma kuma ka sani wali ziyaratin masjidin nabawi ash-sharif, ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai daraja yana da adab, wasu ladubba. Hadha mujizuha, wannan su ne takaitattun ladubban nasu, ma'ana su ne ladubban a taƙaice. Ga sunan ya yi summarizing maka, shine bi ijaz kenan. Na fatar mun fahimta. Ka sani sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ana iya zuwa musamman kawai a je ziyara da masallacinsa, da masallacin Ka'aba, da masallacin Qudus ko masallacin Baitul Maqdis. Ce in banda wannan masallatai uku babu yadda za ka naɗe kolin ka yi shiri na musamman daga gida ka tafi cewa za ka je ziyara wani masallaci. Su ukun nan kaɗai su shari'a ta ba da dama. To kuma kaga kowane sallah ɗaya a masallacin Annabi lada 1000 ne ko? Yana da matsayin sallah 1000 a kowane masallaci banda masallacin Ka'aba. To kaga in kai sallah ɗaya tak a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in a lafiya ne nan masallacin Bello Master, sai kai sallah azahar guda 1000, sannan zaka kamo wanda ya sallar azahar ƙwaya ɗaya a can. Bambancin da yawa ko babu? Allah ya sa mu dace. To ka lissafa abun. To amma kawai ƙa'idar shi ne cewa duk wanda ya je aikin haji ko ya je ziyara, lallai ana son ya yi sallah na guda 40 a wannan masallacin kamar yadda ake yi a da. Wannan hadithin bai inganta ba. Bai inganta ba cewa lallai ka samu aƙalla sallah 40. Ina fatar mun fahimta. Ka san da haka ake yi. In aka je sai an yi kusan kwana 8 a Madina saboda a samu wannan adadin salloli guda 40. Amma yanzu in ka lura ba ya wuce kwana 3, 4, in kun yawa 5 za a wuce da ku, saboda ba sunna ba ce ba kuma sharaɗi ba ne cewa sai an yi wannan sallolin guda 40. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sa mu dace. To amma abin da zai baka mamaki, hadisin da Annabi yake cewa ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi akan wata buƙata wacce Allah ya baka dama za ka taimake shi, ka taimake shi akan wannan buƙatar, ko kai masa hanya akan wata buƙata tashi ta rayuwa wacce take halattacciya, ladan wannan taimakon ya fi ka je kai itikafi na wata ɗaya a wannan masallacin. Ka kalli muhimmancin taimakekeniya tsakanin musulmi. Ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi akan wata buƙatarsa wacce Allah ya baka iko, ya ce wannan ya fi itikafin wata ɗaya. Kaga itikafi wata guda, sallah nawa zaka samu a wata guda? To Annabi sai ya ce wannan taimakon ya fi itikafin wata ɗaya fi masjidi hadha. La ilaha illallah. To amma ka kalli rayuwarmu yau, shi yasa Annabi ya ce khairun nas anfa'uhum linnas. Wanda yafi kowa alkhairi a cikin mutane shine wanda yafi taimakawa mutane. Da haka ya ce man istata'a minkum an yanfa akahu falyaf'al. Duk wanda ya samu damar da zai taimaki dan uwansa lallai ne haka, inji Annabi. Saboda ka duba, ka taimaka wa dan uwanka musulmi, Annabi ya ce duk da wannan falalar da darajar sallah a masallacinsa, Itikafi na wata ɗaya a masallacinsa bai kai ba sakamakon mutumin da ya amfani ɗan uwansa musulmi ya taimaka masa. Ya laita shi'ri law anna qaumi ya'lamun, ko ba haka bane? Wallahi mutanen mu da yawa sun jahilci wannan alkhairin. Yasa ka ga musulmi yana jin baƙin cikin ya taimaki ɗan uwansa, ko kuma zai taimake ka amma sai ka bashi wani abu. Wanda annabi ya faɗa mana, ka saka wa ɗan uwanka sharaɗi cewa sai ya baka wani abu kafin ka taimake shi. Yace wannan duk wanda ya wannan, a hadisin da yake cikin Sahihul Jami', yace faqad ata baban kabiran min abwabir riba. Riba ce ka ci kuma sai ka biya ranar alkiyama. Allah ya sa mu gane. Wannan shine fi komai zama ruwan sauƙi, ruwan dare yanzu. Dan uwanka musulmi ya taimake ka amma zai ce sai ka biya shi. Haka ne ko ba haka ba? Ga ladubban zuwa ziyarar masallacin Annabi. Malam yace yanwi za'iru bi safarihi ila al-madinati al-munawwara. Mai ziyara zai ƙulla niyya a dalilin wannan tafiyar tashi zuwa Madina ta manzon Allah mai daraja, yayi niyya na ziyaratul masjidin nabawi, ziyarar masallacin Annabi. Wannan ita ce niyyar da ake so kai, ziyarar masallacin Annabi, ba ziyarar kabarin Annabi ba. Shi yasa wannan shine hikimar ziyarar na zuwa masallaci, ba ziyarar kabari ba. In Allah ya taimake ka ka je masallacin, to sai kuma ka yi amfani da damar ka ziyarci kabarin, kaga ribar kafa kenan, nurun ala nur. Amma ƙudurin da zaka tafi da ita shine ziyarar masallacin manzon Allah, wassalatu fihi, da kuma niyyar yin sallah a cikin masallacin manzon Allah. Wa tadkhulu ziyaratal qabri sharif, sai kuma ziyaran kabarinsa mai daraja ya shiga, wa ghairuhu, da waninsa cikin wuraren da ya halatta a kai masu ziyara, sai ya zama taba'an li ziyaratil masjid, sai zamanto suna mara masa baya ne. Ina fatan mun fahimta. Za su bi bayan ziyarar masallaci. Fahimna? Ta. To wannan shine na farko, ya zama niyyarka tun farko shine ziyarar masallacin, shine wanda annabi ya ba da dama a yi ziyara ta musamman. Sannan da yin sallah a ciki, saboda annabi ya nuna muhimmancin yin sallah a ciki. Sannan na uku, sai ka mara baya cewa in kuma Allah ya kai ka, to kuma za ka yi kai wa manzon Allah ziyara. Ina fatan mun fahimta. Amma ba ya zama manufar tun farko shine ziyarar kabari ba. Fahimna? Sai malam yace idza dakhala al-masjid, idan ka shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, abinda ake bukata a wajenka mai ziyara shine qadima rijlahu al-yumna, sai ya gabatar da kafarsa ta dama. Wa qala, yace bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhanbi aw Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Wannan ita ce normal zikiri da ake na shiga kowane masallaci, babu bambanci tsakanin masallacin Annabi da masallacin Bello Master. Fahimna? Ita za ka yi, za ka shiga da kafar dama, ko ba shine ladabi ba. Na biyu, ka yi addu'a bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sannan sai ka ce Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. In ka ga dama ka ƙara a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ko ba su bane addu'o'in shiga masallaci? Na uku, yusalli rak'ataini tahiyatal masjid, sai kai sallah raka'a biyu na gaisuwar masallaci. Wannan ita ce sunna ta uku. Dama duk masallaci in ka shigo, annabi ya ce kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a nawa? Biyu. Masallacin Ka'aba ce kaɗai muka ce in ka shigo tahiyatul masjid din shine mai dawafi, shine tawaf.
Malam ya ce wal aula, abin da yafi dacewa, an yusalliyaha bir rawdati sharifa. Wannan raka'a biyun in ka samu dama ka je ka yi ta a rauda mai daraja, rauda. Wa hiya ma baina minbari rasulillahi wa hujratihi, shine abin da yake tsakanin mimbarin annabi da gidansa. In ka je an yi demarcating wajen zaka gani. Yadda na sani an saka mashi green carpet ne, ina fatar mun fahimta, don a bambanta shi da sauran wurare na masallacin. Wanda annabi ya faɗa mana wannan wajen raudatun ne min riyadil janna. Da haka ma baina mimbari wa baiti ko wa hujrati, kamar da yake a nan, raudatun min riyadil janna. Wannan tsakanin annabi ya ce wani dausayin aljanna ne. Da haka in ka samu dama ka shi ka kutsa ka yi sallah raka'a biyu. Amma lokacin aikin haji ne sai ka yi da lura kafin wani ya murkushe ka, domin don ma ana yin control, in ba haka ba ana samun cunkoso da yamutsi a wajen, saboda kowa yana son dole sai ya yi me, sai ya samu wannan garaɓasa. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, bayan ka yi sallah sai ka taho wajen ziyara. Yusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka taho mai ziyara sai wa annabi sallama, wa sahibaihi, da kuma manyan abokansa guda biyu, Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma, wanda suke kwance a wannan wajen. Mala ya ce wa laysa fi dhalika lafdhun muayyan. Wannan sallamar da zaka yi wa annabi da sayyidina Abubakar da Umar babu wani lafazi takamaime da aka ƙayyade cewa shi za a faɗi. Ba a fixin cewa dole kaza za a faɗa ba. Sai ce falau qala, da zaka ce assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya wadatar, kai sallama, cikakken sallama, assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wa yusalli alai. In kai wannan sallama sai kuma kai masa salati. Fahimna? Sai kai masa salati, karanta salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Annabi ya ce Allah zai sanar da shi, akwai za a tada shi a sanar da shi. Fahimna? Bayan kai masa salati, thumma yusallim ala sahibaihi, sannan sai ka je wajen waɗannan abokansa ka yi wasu na Abubakar, assalamu alaika ya Abubakar, ya assalamu alaika ya Umar, su ma ka yi masu sallama. Wa yad'u lahuma, kai masu addu'a, ka roƙa musu gafara da rahama da yardan Allah, aw nahwu dhalik, ko abin da ya kama da wannan. To wannan shine ƙa'ida ta huɗu na ziyara. Ladabi na biyar shine idza arada an yad'u Allah azza wa jal, idan kana son ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka bayan ka yi wa annabi ziyara sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Umar, to abin da ake buƙata shine ibta'ada anil qabr, sai ka nisanci kabarin. Kuskure ne yadda za ga wasu sun je sun fuskanci kabarin suna addu'a, ba dan an saka wani bariya ba da kuma askarawa da masu wa'azi ba, shakwakiyar da ake a wajen sai dai Allah ya kiyaye. Don wani buƙatarsa dole shine sai ya taɓa ginin, ya taɓa bangon. Ina fatan mun fahimta. Wani ya je shi ya shafa, wani ko ya manna jikinsa a ciki, ko ya sa wani abu ya taɓo, saboda dai shi dole sai ya taɓa wajen, saboda an faɗa masa akwai wata albarka da karama da zai samu in yayi haka. To shi yasa aka ajiye malamai suna wa mutane nasiha, sannan kuma askarawa suna yin control. Ka san wani zai ji wa'azi, wani ba zai ji wa'azi ba. Yawa sai an zazzare masa ido, an yi masa mazurai, ko ba haka ba ne? Haka dama ka'idar mutum yake, wani zai ji wa'azi, wani kuma ba zai ji wa'azi ba. Wani wa'azin da Allah zai masa ma ya gane shi ne ya ɗora masa wata damuwa. Sa malaman tauhidi suke cewa lokaci rashin lafiya Ko wani abu ne yana iya zama alkhairi ga mutum, saboda wani duk wa'azin da zaka yi, zaka sauke Qur'ani kana wa'azi ba zai gane ba. Amma da Allah zai taimake shi da wani ulcer haka ya kama shi, ya sha ruwa drip 15 zuwa 20 ko 30, ya tsira da ƙyar. To insha Allah ta'ala sai ga ya zama musulmi mai kyau. Ga yanzu baya wasa da sallah, amma da mai tsiya ne da gaskiya. Amma kaga yanzu wannan ai ulcer ta taimake shi ko? Kaga Allah ya saka wa ulcer da alheri kenan. Allah ya sa mu dace. To idan za ka yi wa annabi, za ka yi addu'a, ka roƙi buƙatar ka a inda kabarin annabi yake, domin kana fitowa daga inda rauda yake, a nan kabarin suke. To abinda ake buƙata shine sai ka koma gefe, ba a wajen kabarin ba ne, ko ba za ka fuskanci kabarin ba, sai ka koma gefe. Wastaqbala alqibla, ka kalli alqibla, nan ne za ka yi addu'a, ba kabarin za ka fuskanta ba. Wada Allah bima sha, ka roƙi Allah duk abin da ka ga dama. Ina fatan mun fahimta. Wa sa'alahu min fadlihi ma arada, duk abin da kake so daga falalar Allah da kyautansa ka roƙe shi. Malam ya ce wa bidhalika tatammati ziyara, da wannan ziyarar ka ta cika. Kaga wajen ba hana kai addu'a ba, amma ba a wajen kabarin ba, sai ka koma gefe. To bayan ka gama ziyara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ka wuce kaga shi kenan, in kuma za ka kwana biyu a nan, to sai ka dage wajen kulawa da yawan zuwa masallacin yin sallah. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma in so samu ka yi ƙoƙari samun ainihin wato in sallan farilla ce, samun sahun farko shine mafi muhimmanci. Amma sallar nafila in ka samu dama to ka nemi rauda. Ina fatan mun fahimta, shine abin da ake so. Sai malam ya ce yustahabbu lizza'iri kadhalik, sannan an so ga wanda ya taho ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakanan as-salatu fi masjidi Quba, ya je ya sallah a masallacin Quba, masallacin farko da Annabi ya fara ginawa. Kafin wannan masallacin nasa, masallacin da Annabi ya fara ginawa shine masallacin Quba, domin ya fara gina ta a hanya kafin ya shigo Madina lokacin da ya taho hijira. A nan ya fara yin sallar Juma'a. Ina fatan mun fahimta. Sannan ya faɗa mana cewa wannan masallaci duk wanda ya alaula daga masaukinsa in baƙo ne, ko daga gidansa in mazaunin Madina ne, ya taho Masjidu Quba ya zo ya sallar nafila aƙalla raka'a biyu, Allah zai ba shi ladan wanda ya aikin umara. Da haka Masjidu Quba yana cikin wuraren da ake so a kai masu ziyara in mutum ya tafi Madina. Ina fatan mun gane. Da haka sai mutum ya je Masjidu Quba, ya je can ya yi sallah. Masallacin ne limamin farkon da Annabi ya naɗa ya rinke wa mutane sallah da qul huwallahu ahad da suka kawo ƙaransa wajen Annabi, in ba ku manta ba. Yawwa. Wa ziyaratul baqi', sannan abin as-salatu fi masjid Quba, sannan sai ce wa ziyaratul baqi'. Sannan wanda ya taho Madina ana son ya je Baqi'a ya yi ziyara, wanda shine babban makabartan Madina. Mafi yawancin sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan suke. Ina fatan mun fahimta. To nan ma ana son ka je ziyara, tunda kaga ai zuwa ziyara a makabarta yana cin abin da Annabi ya kwadaitar da mu. Yace fa zuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ku rinka zuwa ziyara makabarta don yana tunatar da mutum lahira. Kaga kai da ka tafi ziyara zai taimaka ma na farko wajen ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka ƙara kusantar Allah, saboda za ka kalla ka ga cewa ‘yan uwanka ne ga sunan a kwance. To kaga zuwa ziyara ya ma fa'ida wajen za ka samu me? Za ka samu falalan ziyara, kuma za ka samu tsoron Allah da ƙarin imani da kuma taƙawa. Sannan su wanda ka kawo ziyara za su amfana. Wani amfani za su samu? Saboda za ka roƙa musu gafara da rahamar Allah. Kuma dama shi mamaci abin da ya fi buƙata kenan.
Wannan hatta a makabartu kowanne ma, idan Allah ya baka iko ka je makabarta ko da na garinku, ka je ka rinƙa yin ziyara, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan wa shuhada Uhud, ana so in ka samu dama ka zo Madina ka je ka ziyarci shahidai na Uhud, inda aka gwabza yaƙin Uhud, wanda akwai manyan sahabbai a can a kwance wanda aka binne su. Ina fatan mun fahimta. Wannan su ne wurare da sunna ta tabbatar cewa ana ziyartar su a Madina. Amma in ka je ka haɗu da 'yan taksi da wasu abubuwa marasa abin nan, sai su kai ka wurare da yawa, a ce za a kai ka Masjidu Qiblataini, za a kai ka kogon Hira, za a kai ka waye waye. Wannan a matsayin buɗe ido wannan ya shafe ka ne. Amma ziyara ta sunna ta addini wacce akwai lada, wannan su ne wurare. Su ne waɗanda Annabi ya ce mu je. Ka je masallacinsa ka yi ziyara, in Allah baka iko, sannan ka yi amfani da damar ka je ka yi masa ziyara a kabarinsa, ka samu dama ka yi sallah a rauda, sannan ka je masallacin Quba, sannan ka je Baqi'a a makabartan Madina, wadda shi ma a masallacin, a gaban masallacin yake. Ina fatan mun fahimta. Kusan kawai layi hanya ce ta raba tsakanin masallacin da makabartan. Sai ka shiga nan ka yi ziyara, sannan ka je inda shahidan Uhud suke kai masu ziyara. Wannan su ne ziyara da ya tabbata a sunna. Duk wata ziyara za ka je a Madina, to wannan kuma buɗe ido ne da kuma shaƙatawa, ba wai ziyara ce ta sunna wacce shari'a ce ta shar'anta ma ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan a dunkule kuma a taƙaice su ne shine cikon bayani dangane da aikin hajji. To kaga mala ya kawo shi a ƙarshe dai ya nuna maka cewa ko da mutum ya yi aikin hajji bai je Madina ziyara ba, aikin hajjinsa fa ya yi. Domin ka sani ziyarar Madina ko zuwa Madina don ziyara baya daga cikin aikin hajji, kuma baya daga cikin abin da dan ba a yi ba zai shafi aikin hajji. Ina fatar mun fahimta. Allah ya baka iko, ribar kafa ce, ka samu dama ka je Makka, ka ƙarasa Madina. Ina fatar mun fahimta. To wannan a dunkule shine ƙarshen wannan littafi namu mai albarka, Al-Mukhtasar fi Sharh Arkanil Islam, wanda Allah ya ba mu dama muka karanta shi a tsawon karatu 43. Karatu 43, sati 43, ya kai shekara? A? Bai kai shekara ba, kusan shekara. Wata nawa kenan? Sati 43.
Wata 10 da sati. Wata 10 da sati.
Kusan, Allahu akbar.
Amma wala a karatun ya ma wuce.
Eh, to ai mun ce a sati 43, kaga wannan kawai satikan karatun ne banda su hutu da sauransu. To, muna roƙo Allah ya sa albarka. Wannan shine muktasar na littafin da na yi muku magana satin da ya wuce, Khutab wa Mawa'iz min Hajjatil Wada na Sheikh Abdulrazak Al-Badr, wanda ya harhaɗa huɗubobi da wa'azozin da Annabi ya yi a wannan aikin haji. Kun ga ai wancan ɗaya ne daga cikin bayani da Jabir ya kawo. To manzo Allah a mawaqif da yawa, akwai wanda ya a ranar Arfa, akwai wanda ya ranar abin nan ranar sallah, akwai wanda ya su ayyamu tashriq da sauransu. Saboda me? Saboda hajjatul wada ce. Kuma a lokacin aka saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fath, wadda shi yake alamta masa cewa lallai lokacin tafiyarsa ta yi. Da haka shi yasa duk abin da ya kamata ya sanar da al'umma ya yi ƙoƙari ya sauke. Shi yasa a ƙarshe yake cewa na isar. A lahira Allah zai tambaye ku me za ku faɗa. Mun karanta satin da ya wuce. Ce mu za mu tabbatar wa Allah cewa lallai ka isar da saƙon Allah. Ya ce to Allah ka shaida na isar masu. Ina fatan mun fahimta. Da haka in ka sami shi zaka ga akwai fa'ida mai yawa Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana dacewa, ya sa albarka a cikin karatun kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Muna gode ma Allah godiya ta musamman, muna cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kamar yadda muka sha faɗi ne, falala ce da rahama ta Allah ya baka dama ka ɗauki littafi ka saka a gaba daga bango zuwa bango ka karanta. Ba kowa ba ne yake samun wannan damar sai wanda Allah ya taimake shi. Wannan fadlullah ne yutihi man yasha. Da haka ya zama dole mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana, muka ɗauki wannan littafi mai fa'ida sosai wanda ya da shafi kusan sama da 180, kusan shafi 200 ne, sannan muka karance shi a waɗannan satika. Kuma littafi ne wanda ya ƙunshi musulunci baki ɗaya, tunda arkanul islam hamsa gaba ɗaya aka yi magana a kai. To kaga ba wani ɓangare na musulunci da ba a taɓa ba. Da haka wannan alkhairi ne babba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a karatun da muka yi. Sannan da mu da muka karanta, da wanda suka rubuta littafin, da wanda suka saurara, duka muna yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda suka yaɗa, kar su ce masu ɗauke-ɗauke ba mu saka su ba ko, domin kowannen su kamar yadda Amunnaji da yake faɗi, kowanne ya ba da gudummawa cikin au ilmin yuntafa'u bih. Da wanda ya rubuta littafi, da wanda ya karanta ko ya karantar, da wanda ya yaɗa, da wanda ya taimaka wajen karantarwar ko yaɗawar ta kowace hanya, duka yana cikin waɗanda suka yi musharaka akan ilmin yuntafa'u bihi. Kowanne yana da kaso nashi na garaɓasar da zai samu na gwargwadon irin gudunmawar da ya bayar. Ina fatar mun fahimta. Da haka muna wa kowa fatan alkhairi, gwargwadon kowa abin da ya ba da gudunmawa wajen ganin wannan aiki ya kammala, Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Muna roƙon Allah ya sa shi a mizanin ayyukanmu, kuma ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, ya ba mu iko da rahamarsa mu yi aiki da abin da muka karanta na kurakurai da sauransu, Allah ya yafe mana, ya shafe su a cikin littafinmu da kirazanmu. A kullum nakan jaddada wannan maganar, idan Allah ya baka iko da dama kai aikin alkhairi daga farko har ƙarshe, wannan ni'ima ce. To cikin abin da kake samu na amfani shine ka roƙi Allah da wannan aikin alkhairi. Duk wanda Allah ya ba iko yayi aikin alkhairi har ya ga ƙarshensa, to ana son ya yi tawassuli da wannan abin ya roƙi Allah kowace buƙata da yake da ita a wajen Allah. To kaga wannan wata dama ce a gare mu cewa kowa a cikinmu yana da buƙata, yana da damuwarsa, da mu da 'yan uwanmu da ƙasarmu, dole mu sa su cikin addu'a kuma mu yi tawassuli, mu kama ƙafan Allah, har da ma angwaye duka. Abin sai ya dace mana biyu, muna gama littafi ga waliman aure, ga waliman Allahu akbar. Mu yi tawassuli da wannan aikin alkhairin da mu da iyayenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da abokanmu da ƙasarmu da kowa da kowa. Kowa Allah shine alimul ghaibi wa shahada, shi ya san zukatanmu, shi ya san buƙatunmu fiye da komai. Mu yi tawassuli da wannan, mu roƙi Allah, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi, Allah ya amsa addu'o'inmu, ya yafe mana kurakuranmu. Da haka a ƙarshe nake cewa muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna tawassuli da wannan aiki mai albarka, Allah ya amsa addu'o'inmu, ya biya buƙatunmu na alkhairi, ya yafe kurakuranmu, ya sa aljanna ce makomarmu, ya ba mu iko na ɗorewa da ci gaba akan wannan aiki har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Sannan kai da na faɗi a baya, da mai rubuta littafin da masu karantawa da masu koyo da masu kowa da yaɗawa, Kowa Allah ya saka masa da alkhairi gwargwadon aikinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamansa ya ƙara ma wannan majalisi albarka, ya sa ya zama cikin abubuwa da za su taimaka wajen ci gaban addini da musulunci a wannan gari da ma ƙasar nan baki ɗaya. Kuma wannan aikin ya zama sanadi da Allah Maɗaukaki zai amfani da ita ya yafe kurakuranmu ya ba mu aljanna. Sannan wanda suka fara assasa wannan aiki na alkhairi ba za mu manta su ba, irin su Malam Bello Masta da sauransu. Mune musu fatan alkhairi, Allah ya yafe musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Wanda suke ɗawainiya da wannan masallaci a bayansu, kwamiti na wannan masallaci da dukkanin wanda suke ba da gudunmawarsu, mune musu fatan alkhairi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya shige al'amuransu, ya musu jagora, ya taimaka musu baki ɗaya da mu, mu kuma Allah ya taimaka mana wajen ɗorewa da ci gaban mu ma har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna tawassuli da wannan aiki. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram ya rabbal alamin ya mannan ya badi'a as-samawati wal ard. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.